Ce a yi doka a hana uba ya aurar da yansa ba ta kai shekara kaza ba, amma ta yi zina ba ruwan kowa da wannan. An hana aure kuma an da kuma abin da ya shafi ɓanna ba a yi wata doka da ta hana wannan ba. To wannan da cikin sharri da azzaliman duniya kafirai suke shigo da shi, a taho da shi a sa cikin musulmi. In an samu wannan shi kenan abu ya lalace, alaƙa tsakanin mutane da Allah ta lalace, duk irin cututtukan da kafirai suke su ma musulmi za su. Amma idan musulmi suna kanya ɗoɗar, cututtukan nan irin wanda duk kafirai suke musulmi ba za su yi ba. Amma muddar suka ɗebi ɗabi'un kafirci suna aiki da su, to duk cutar da kafirai suke su ma musulmi su sun yi. Shi za ga yanzu duk abubuwan da ya same mu da cututtuka da iyayenmu duk ba su da shi. Ina aka san wani ciwe-ciwen gwiwa na tsofaffi? Da duk wani ka gani gadda gargar ike yana yawonsa sosai, ya taka ƙasa yi tafiya. Tsoho ne amma sai kama ya tafiyarsa. Wata kakarmu daga nan Tudun Yola za ta ɗau hanyar ta tafi Gezawa, daga ita sai sanda ta sai jallo, sai ta yi la'asar za ta dawo, kafin magarba ta dawo tudun a ƙasa. A Gezawa. Ita ce yayar wadda ta haifi malam namu, gurin mahaifiyar malam namu take zuwa, ta je ta zauna ta wani ta koma a ƙasa. Ba ciwon gwiwa, ba wani abu, ba hawan jini, ba wani ciwon suga, ba wani ciwon koda, duk ba su da wani. Lami lafiya suke. In ka ga zazzaɓi sai irin na agazari kawai, makar dawakin sarki, sai wannan kurin haɓoji da an samo ta zarga da aka yi aka shi kenan. Amma zazzaɓi ya ƙone jini, ya tattaka hanji, ba a san wannan ba. Duk cuta ce wanda ba ta lalacewa ta jawo. Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan abubuwa. Sai sa wani ya gaya mana wal kafiruna humuz zalimun, su ne azzalimi, sun zalunci anfusahum bitar kimu taqdima, ta hanyar barin su gabatarwa li yawmi hajatihim, wato saboda ranar buƙatar su, ita ce ranar alkiyama. Da wannan mutum zai aika saboda kiyama, in ya je ya samu basi ba, to wanda ya yarda bi su shi ma haka zai bata makatanta, sai ya gama ije babu komai. Shi sa Annabi alaihi salam ya dinga dora mu wato akan abin da ake kiransa tagayyurul mafahimi, abin da ka fahimta sai a canja shi. Abu biyu daga ciki zan iya faɗa mana. Ɗaya, Annabi alaihi salam ce atadaruna manil muflis, kun san waye muflis? Wanda yake matalauci talak, fantin fakiyu, mara komai, talaka irin nasara da gatari, wanda ba wanda zai yadda ya kusance shi. Shi ne wanda turanci ake kinsa bankrupt. Za ga ko mukami za a bayan na gwamnati, duk wanda za a ba appointment sai an ce kai ya zama bankrupt. Yanzu bankrupt komai nasa ya ƙare, nema ake ma a gwanjatar da abubuwansa, an gwanjatar, ba ma abin da za a gwanjatar din. To Allah ce kun san, Annabi ce kun san waye wannan? Ya ce malla dinara lahu wala dirhama, wanda ba shi nare ba shi da azurfa. Sai la, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya zagi wancan, ya dake wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zub da jinin wancan. Sai a ɗebi ibadarsa a biya wanda ya doka, a ɗiba a biya wanda ya zaga, a ɗiba a biya wanda ya ci dukiyarsa, a ɗiba a biya wanda ya zub da jininsa. Ya ce idan hasana ta ƙare sai a dinga ɗebo zunubin wancan ana jibga masa, sun maɗuri hafin nari, sai a jefa shi wata ce wannan shine bankrupt. Kaga an canja tunaninmu daga duniya an bai da ita lahira, cewa duk abin da zaka ji tsoro wancan zaka ji tsoro.